Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله، واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta
19 ga wata.
18 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, a wannan masallaci na Khulafa Rashidin da ke unguwar Sharaɗa a birnin Kano, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yanzu nan malam ya karanta mana aya daga cikin Suratun Nisa'i, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wala tahinu fi ibtiga'il qawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskanci wannan umarni ne ga wato muminai. Allah yana daɗa nusar da muminai da kuma daɗa cicciɓa su wurin su yi ƙoƙarin wato rashin sakaci gami da abokan gaba, su yi ƙoƙarin neman abokan gaba ta ko'ina, kuma kar su yi sakaci su yi sako-sako wurin yaƙarsu. Kada su yi sakaci ko su kau da kai wurin kula da duk wani abin da zai zama madakata ce da ya kamata su dakata don su samu nasara akan abokan gabansu. Sai Allah maɗaukin sarki ce: wala tahinu fi ibtiga'il qawm, ay la tad'afu, kada ku yi rauni, fi talbi aduwwikum, cikin neman abokin gabanku, duk inda za a yi tunkare shi. Bal jiddu fihim, bari ku yi ƙoƙari ku dage cikin sha'aninsu, cikin yaƙarsu. Wa qatiluhum wa qudu lahum kull marsad, ku yaƙe su, ku tsaya musu a kowace irin madakata. Duk wata madakata da kuka sani cewar za ku yi nasara da su, to kar ku yi sakaci da ita. Ku yi amfani da kowace irin dama wurin yaƙan abokan gabanku. Allah ya ce: in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarju. Ai in kuntum tata'allamuna min al-jira, in kun kasance kuna jin raɗaɗi da zafi saboda rauni da za a yi wa mutum, In kun kasance kuna jin raɗaɗi da zafi na harkar na yaƙi, fa innahum ya'lamuna aidan minhu, to su ma abokan gabanku suna jin irin wannan zafi, suna jin wannan raɗaɗi na yaƙi, suna jin zafi na rauni, kama ta'lamuna, kamar inda kuma kuke ji. Illa bambancin ku shine walakinnakum tarjuna min Allah shahadata wal mathuba, sai dai ku kuna fatan samun shahada daga Allah subhanahu wataala da kuma lada mai yawa. Wan nasr, kuma kuna fatan samun nasara daga Allah subhanahu wataala akan su. Haythu la yarjuna hum, su kuwa ba sa wannan fatan, ba sa fatan Allah zai taimake su, ba sa fatan shahada, ba sa fatan samun lada mai gwaɓi daga Allah subhanahu wataala. Ku ko muminai kuna da wa'annan abubuwa guda uku, kun yi tarayya da su inda kuke jin raɗaɗi ko in an yi muku rauni, su ma an kun yi musu rauni haka suke jin ciwo. Zafin yaƙi yadda kuke ji su ma haka suke ji. Amma ku kuna da riba sama da tasu, ku kuna da wani hali, ku kuna da wani al'amari da kuke samu wanda su ba sa samunsa. Shine in kun mutu shahada kuka yi, su ko in sun mutu sun mutu kan kafirci. Haka nan ma idan kuka sami shahada kuka mutu, ko ba ku sami shahada ba, Allah zai ba ku lada mai gwaɓi. In kuka yi nasara da su kuka dawo gida, Allah zai ba ku lada na jihadi. Haka nan ma ya yi a yi yaƙin kuma ku ne kuka yi nasara, kuka fatattaka su, kuka yi nasara da su. Kaga ku akwai abu guda uku da kuke sa rai za ku riska, ba irinsu ba. Duk mumini da ya tafi jihadi kwaɗayinsa ya sami shahada, in bai sami shahada ba ya sami nasara, ya dawo gida cikin Allah ya rubuta masa ladan masu jihadi fi sabilillah. Sannan Allah maɗaukin sarki zai ba su nasara akan abokan gaba, abokan adawa, su samu ganima mai yawa. Wannan duk kuke samun sa. Wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji subhanahu wata'ala aliman ne, shi masani ne, shi masani ne da abin da yake shine maslaha alheri ga bayansa. Duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya dora mana mu kamar wannan jihadi, to Allah ya san abin da ya kimsa a cikin ladan jihadi in kayi, alherin da zaka samu ba ƙarami ba ne. To Allah shi alim ne, masani ne shi da halin da bayansa suke ciki. Kuma Ubangiji maɗaukin sarki Hakim ne, shi mai hikima ne. Duk abin da Allah zai shar'anta mana mu yi, dukkanin sharun shari'o'i da Allah yake cewa da mu mu yi kaza, da shi jihadi da Allah yake cewa mu yi, to akwai hikima da Allah ya kunsa a cikin wannan umarni nasa. Shi Hakim ne, mai hikima ne a cikin shari'arsa. Babu wata shari'a daga cikin shari'o'in da Allah ya dora mana sai ka tarar da cewa akwai hikima a ciki, sawa'un mun gane ta ko mu ba mu gane ta ba. Kuma Allah maɗaukin sarki mai hikima ne wurin tadabirinsa, wato yadda yake shirya abubuwa. Shirya wane da wane za su yi yaƙi ran kaza ga watan kaza a wuri kaza, da wane da wane da wane da wane ne daga cikin mumine za su halarci yaƙi, da wane da wane ne daga cikin kafirai za su halarci yaƙi, da yadda za a yi a jawo hankalin kafirai su zo a yi yaƙin kuma a yi nasara da su. Wannan tadabiri ne na Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai yake da iko, shi kuma yake tsara komai nasa. Don haka in Allah ya ce da ku ku tafi jihadi ku je, shi ya san me ya tsara. Kai, ku daina magana. Malam Qurtubi ke cewa nazalar hadhihi al-aya, wannan aya Sauka ne fi harbi Uhud, a cikin al'amarin yaƙin Uhud, haythu amara sallallahu alaihi wasallama bil khuruji fi athar al mushrikina, yayin da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya umarci sahabbai a fita abi bayan mushrikai. Wa kana bil muslimina jirahati, a wannan lokaci ya kasance muminai musulmi su akwai nau'in rauni iri-iri a tare da su. Wa kana amrun Allah ya kharuju ma'ahu illa man hadara fi tilka alwaqi'a. Wa kana amara Allah ya kharuju ma'ahu illa fi man hadara fi tilka alwaqi'a. Kuma ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ce kan wanda ibi mu sai wanda ya fita cikin wancan yaƙi na Uhud. Wato ya ce ba mai bin mu sai wanda daman da shi aka fita. Wato bayan an je an yi yaƙin Uhud, an yi yaƙi an gama, wasu sun yi rauni, wasu sun mutu. Kuna dai da labarin yaƙin Uhud, abin da aka yi da su Sayyidina Hamza suka yi shahada. Mutum 70 daga cikin mumini duk aka wato suka yi shahada a wannan rana. Shine gashi ko yau nan ka je ƙasar Saudiya umara, ka je aikin haji ko ka je umara, ka je garin Madina, ina ɗaya daga cikin wuraren da ake zuwa ake ziyara a wato inda wannan abu ya faru a Uhud din, domin su a nan Uhud din aka binne su Sayyidina Hamza da shauran sahabban da suke tare da shi su 70. Ko yau in ka je garin Madina ka je ziyara wurin, zaka ga kabarin su gashi nan a Uhud, ga kuma dutsen Uhud. To bayan an gama wannan yaƙi da abin da ya faru, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi umarnin da abu bayan mushrikai da suka tafi a bi su. Amma ya ce ba wanda zai bi su sai wanda daman da shi aka yi wancan yaƙi. Saboda haka waɗansu sabon duk a tare da su a lokacin akwai rauni tare da su, an yi musu rauni a wancan yaƙi, amma yanzu umarnin da su aka ce a bi kuma mai Allah yake gaya mana cewar in kun kasance kuna jin raɗaɗin wannan rauni, su ma suna jin raɗaɗin irin nasu. Allah maɗaukin sarki ke faɗa a aya ta gaba: inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ya ce inna anzalna ilayka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alqur'ana, ya kai ma'aikin Allah, mun saukar da alqur'ani zuwa gare ka mutalabbisan bil haqqi, yana cuɗe da gaskiya da daidai, gaskiya ce a cikin alqur'ani. Litahkuma bainan nasi, an sauka maka da alqur'ani ne dan kai hukunci tsakanin mutane, bima arrafaka Allah wa auha bihi ilayka, dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da kai, da abin da Allah madaukin sarki ya wahayi da shi zuwa gare ka. Wala takun lil kha'inina khasima, la takun mudafi'an wa mukhasiman anil kha'inina. Kada ka kasance mai ba da goyon baya, mai ba da kariya ga wanda suke sun yi ha'inci. Duk wanda yi ha'inci kar ka goya masa baya, kar ya zama ka goya masa baya. Tujadilu wa tudafi anhu, ya zama za ka yi jayayya kana kare shi, kana kare su. Malam yake faɗa a cikin wannan aya, yake cewa wannan kha'inin ɗin nan da ake faɗa ana nufin wani mutum ne wanda ake kira Tu'ma bin Ubayriq wa jama'atuhu, da shi da wato jama'arsa. A cikin ambatan da malamai suka yi na dalilin saukar wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya ce da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mu mun saukar da alqur'ani ne zuwa gare ka da gaskiya don kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka.
Wato da abin da Allah ya wahayi zuwa gare ka. An ruwaito cewa anna rajulan min al-ansar, wani mutum daga cikin ansar, wato mutumin Madina ne, yuqalu lahu Tu'ma bin Ubriq, sunansa kenan Tu'ma bin Ubriq. Ya fito daga wata kabila ta Bani Zafar. Wannan mutum sai zama ya saci wani dar, wato riga ta yaƙi, abin nan, silke na yaƙi. Silken yaƙin nan ya zama na wani maƙocinsa ne da ake kira Qatada bin Nu'man. Da isa ci wannan silken sai ya samu wani buhu na gari na alkama, sai ya saka silken a ciki ya ɓoye. Ya ɗauki wannan buhu ita fi da shi wurin wanda zai kai wa ajiya. Faj'ala daqiqa yantafiru min khirqin fihi. To ashe wannan buhun akwai huda a jikinsa. Ina tafiya da buhun garin nan yana zuba a hanya, ina ta zuba a hanya, shi bai sani ba. Fa khaba'aha inda Zaid bin Samin, sai ya kai wannan buhu da silken yake ciki, ije kai shi ajiya zuwa wurin wani wanda ake kira Zaid bin Samin al-Yahudi, wanda bai Yahude ne. Faltumin saddar inda Tu'ma, aka zo wurin Tu'ma ana neman wannan silke, falam tujad, ba a samu wannan silke a wurinsa ba. Wa halafa ma akhazaha, ya rantse cewar shi fa bai ɗauki wannan silke ba. Wa ma lahu biha ilmun, ya ce ma ya rantse shi ba shi da wata masaniya da wannan ma zancen silken. Wa tarakuhu, sai mutane suka ƙyale shi, aka rabu da shi. Wattaba'u atharar daqiq, suka rinka bin inda wannan gari ya zube, suka rinka bi, suka rinka bi, suka rinka bi. Kaga ana bin sawu kenan, shi kuma garin ya nemi su jagora. Hatta in tahu ila manzilil Yahudi, har suka je gidan wannan Yahudan da aka je aka ɓoye. Fa akhazuha, sai suka ɗauko wannan buhun. Fa qala, sai shi Yahudan ya ce da su, da fa'aha ilayya tu'uma wa shahida lahu nasu, ya ce wannan buhun da kuke gani, wannan buhun Tu'uma shine ya kawo min ajiya. Kuma shauran jama'a da suke wurin suka ba da shaida cewar eh, Tu'uma ne ika masa ajiya. Faqala Banu Zufur, sai su ƴan ƙabilarsa, ƴan ƙabilar shi Utuma ɗin, ƴan ƙabilarsa, in talaqu bina ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, da ake hayaniya sai suka ce to yanzu kun ga mu tattara mu tafi wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda yasa su kabilarsa suka ce a wurin ma'aikin, a je wurin ma'aiki alaihi salatu wasallam, wai suna ganin za su samar wa ɗan uwansu mafaka, ma'aiki alaihi salatu wasallam zai goyi bayansa, cewar shi ansari ne, wancan kuma bai hude ne. Fasalu an yujadila an sahibihim, suka roƙi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zama ya kare wannan mutumin nasu shine Tu'uma, tunda nasu ne, kada a ce yayi sata. Wa shahidu bi bara'atihi, suka ce tabbas bai ɗauki abin nan ba, bai ɗauka ba, suke ga ma'aiki cewar bai ɗauka ba, suka ce bai yi sata ba. Wasarakal Yahudi, suka ce wannan bai yahudan shine ya sata.
Subhanallah.
Fa hamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya fa'ala, sai ma'aiki alaihi salatu wasallam ya yunkuri saboda ya aiki da shaidar da suka bayar, ya yunkurin ibawa Tu'uma gaskiya saboda shahadar da suka bayar. Fa nazalat al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ya ce mu mun saukar da alqur'ani zuwa gare ka Bil haqqi, da gaskiya, dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya, ma'ana da abin da Allah ya nuna maka na hukuncin wahayi da yi maka, da shi za ka yi hukunci. Malaman tafsiri suka ce wannan shine sababin saukar wannan aya. Allah ya ci gaba da cewa wala takun lil kha'inina khasima, ay la takun mudafi'an wa mukhasiman anil kha'inina, kar ka kasance mai ba da kariya ga wanda suke sun yi ha'inci. Wastaghfirullah, ay astaghfirullah mimma hamamta bihi min ad-difa, kuma ka nemi gafarar Allah ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yunkurin da kai da zaka kare wancan, to ka nemi gafarar Allah. Wanda shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi yunkurin yin haka ne saboda shaidar da aka bayar, ba wai don son zuciya ba, ba wai don cewa shi nasa ba ne, ba wai don a'a, shaidar da aka zo aka bayar cewar bai yi ba, da ita ido garda zai yi hukunci. Ba Allah shine masanin sarari da ɓoye, Allah shine masanin abin da yake gaibu. Ma'aiki alaihi salatu wassalam bai san gaibu ba, sai abin da Allah ya nuna masa. To da aka zo shaidar da aka yi aka tabbatar da ita ma'aiki alaihi salatu wassalam ya aiki. To Allah madaukin sarki da yake shi ma'aiki alaihi salatu wassalam ma'asumi ne, Allah ya kare shi ba zai laifi ba. Sai Allah madaukin sarki saukar da aya ya nuna masa a'a ga inda abin yake. Saboda haka Allah ya ce wastaghfirullah, kuma yin ƙurin nan ma da kai nemi gafarar Allah. Inna Allah kana ghafurur rahima, haƙiƙa Ubangiji madaukin sarki mai gafara ne, mai rahama ne ga dukkan wanda ya tuba ya nemi gafararsa. Wala tujadil anil ladhina yaftanuna anfusahum. Allah ya ce la tukhasim wa tudafi, yake sake cewa Allah yake sake maimaitawa ga ma'aiki alaihi salatu wasalam, ga dukkan ma wanda wannan aya ta zo masa koda a yau da kai ake kai ma, cewa la tukhasim wa tudafi anil ladhina yakhununa anfusahum bil ma'asi, duk mutanen da suke ha'inta kansu da saban Allah, kar ka zama mai ba su goyon baya, kar ka zama mai kare su. Wannan tarbiyya Allah maɗaukin sarki ya sanya ta a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya. Baya halatta ga ɗaya daga cikinmu idan ka san wannan mutum ba mai kirki ba ne, ko ɗan uwanka ne, ko ɗan ko wanka ne, ko ƙaninka ne, ko mahaifinka ne, kasancewar ba mutumin kirki ba ne ya yi ha'inci, kar ka goya masa baya, kar ka goya masa baya. Tarbiyyar musulunci ta hana min haka. Ai ayoyi da dama sun zo da Allah maɗaukin sarki ke cewa in mun tashi ba da shaida, mu ba da shaida ta gaskiya, ko da waɗanda za mu yi shaida a kansu ‘yan iyayenmu ne ko ‘yan uwanmu ne na kusa ko kaza ɗin. Don haka kenan Allah yake sake jaddadawa da manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma shauran kowa da kowa, duk wani mutum da yake mumini musulmi, Allah ya hana mu mu goya wa masu ha'inci, masu saɓan Allah baya. Ko ɗanka ne ya zama cewar ba bai yi aiki kirki ba, ko mahaifinka ne, ko ɗan uwanka ne, ko abokinka ne, ko wani irin mutum ne, ka tabbatar da cewar ba akan gaskiya yake ba, to kada ka yadda ka goya masa baya. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Allah ya ce la yuhibbu man kana munfaritan fil khiyanati munhamikan fil ma'asi wal athar. Allah baya son dukkan wanda yake shiga yake kutsawa cikin ha'inci, mutumin da yake mai kutsawa cikin saban Allah ta kowace fuska, to Allah baya son irin waɗannan mutane. Saban Allah kowanne iri, ba sai na khiyana ba, kowanne iri ne. Mu sani daga yau cewar Allah subhanahu wataala ya kaɗa ya gaya mana cewar lalle lalle duk mai yin sabo Allah baya son sa, duk mai sabawa Allah subhanahu wataala Allah baya son sa. Yaya za ka yi da kanka in Allah ya zama baya son ka? Ina kake da matsayira cewar Allah baya son ka? Waye zai so ka kuma? Kuma ya za ka samu rahamar wanda baya son ka? Ya za ka samu aljanna wanda baya son ka? Ya za ka samu tallafin wanda baya son ka? Ina ruwan Allah da kai tunda baya son ka?
Ya za ka shiga wata matsala ko wani hali Allah ya dafa maka tunda baya son ka? Kai baka cikin auliya Allah, ka baka cikin auliya Allah. Su ku auliya Allah su ne wanda Allah yake so, yake jimuta al'amarinsu cikin kowane lamari suka tsinci kansu. To sai ka zama mutumin kirki ta fuskar kaucewa dukkanin sabo, ka kaucewa sabawa Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya so ka. In kai aka si kuma Allah baya son ka. Allah ya ce inna Allah, da ya tashi faɗa sai ya ƙarfafa zancen haƙiƙa tabbas inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima, mai yawan ha'inci, mai yawan kutsawa cikin zunubai, to Allah madaukin sarki ce baya son sa. Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, yastatiruna minan nasi khawfan wa haya. Masu aikata sabo, masu aikata laifuka, sai kaga cewar yastatiruna minan nasi khawfan wa haya'an, ayyukansu da suke yi sai su rinka yi a ɓoye, suna ɓuya, suna ɓuya. Saboda me? Suna ɓuya kan mutane su gansu, saboda suna jin tsoron mutanen ko kuma suna jin kunyar mutane. Da tsoro da kunya ta mutane sai ya sa mutane su rinka ɓoye ayyukansu na laifuka. Wala yastahyuna min Allah, amma ba sa jin kunyar Allah subhanahu wataala. Sai kaga ya je aikinsa na sabo a ɓoye, ba zai yi a fili ba kar a gan shi, saboda yana jin kunyar mutane kar su gan shi yana yin sabo. Amma baya jin kunyar Allah wanda yake ganin sa isan da shi a duk inda ya je ya ɓuya. Mutumin da ya je ya yi zina a ɓoye, ita fi can wani gari, ita fi can wani hotel, ita fi can wani wuri, gidan gona ko menene, ya ɓuya kan kowa igan shi, ya ɗauki salo iri-iri na hanya yadda ma zai tafi da matar da shauransu, yana jin kunyar jama'a kar su gan shi. Ina jin tsoron kada jama'a su rinka cewa ai wane mazinaci ne, ai wane ba mutumin kirki ba ne. Duk ina jin tsoron haka ta faru, ina jin kunyar a rinka ganin sa cewar ina yin aiki ba na daidai ba. Amma jin kunyar da tsoron mutane yake, sai ya ɗauki mataki da inda jama'a ba za su gani ba, balle iji kunya. Amma baya jin kunyar Allah subhanahu wataala. Da zai samu keɓewa, ya samu wurin da ya samu aminci shi a ganinsa, sai ya aikata abin da ya ga dama na saɓo tsakaninsa da ubangijinsa, bayan Allah ina kallonsa. Baya jin kunyar Allah, amma yana jin kunyar mutane. Haka nan ma mai yin sata, sai ya bi salo iri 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 da zai sata da ba za ku sani ba, ba ku isa ku gani ba. Amma ba zai so a gan shi yana yin sata ba, yana jin kunya ko yana jin tsoron mutane kar a kama shi ɓarawo a yi masa duka ko a kai shi. Sai ya bi wani salo da zai yi irin wannan sata. Amma fa a zuciyarsa baya jin kunyar Allah da yake ganin sa cewar gashi zai saci dukiyar wani. Haka nan ma mai shan giya, haka nan ma duk masu sauran sabo zaka gani suna ƙoƙarin su ɓuya su kauce kada mutane su gansu, don suna jin tsoron a gansu, suna jin kunyar a gansu, amma ba sa jin kunyar Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake ba mu labarin irin wannan mutane yake ta yasafuna minan nasi, suna ɓuya suna suturcewa daga mutane saboda tsoro ko kuma kunya. Wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin kunyar Allah subhanahu wataala cikin abin da suke aikatawa na sabo. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Wa huwa ma'ahum, tare da cewa Allah subhanahu wataala yana tare da su duk inda suke. Alimun bihim wa bi ahwalihim, Allah masani ne da su, duk abin da zukatansu suke sawwarawa suke tsara musu za su yi, Allah ya sani. Kuma Allah masani ne bi ahwalihim, duk abin da suka je suka aikata, duk halin da suke ciki Allah ya sani. Ubangiji yasma'u ma yudabbirunahu, Allah yana jin abin da suke tsatsarawa suke tsatsarawa fil khafa'i a ɓoye, wa yadmurunahu suke kudurcewa a cikin zukatansu fi sirri a ɓoye, min ramil bari'i na daga su jefi wanda bai ji ba bai gani ba da laifi. Wato kaga an kawo mana wancan zance, wancan da ake neman a ɗora masa satan nan bai huda nan, An koma zancensu, wato irin waɗanda suke wannan makirci, kaga mutanen wannan Utma ɗin kenan, su suka tsara yadda za a yi a ce ba ɗan uwansu ne isa ta baga wanda isa ta. To shirye-shiryen da suka yi da tsare-tsaren da suka yi da ƙoƙarin ba da shahadar da suka yi wurin manzo alaihi salatu wassalam, Allah ya ce duk ya san da wannan. Allah ya san da halin da suke yi a ɓoye na da suke ta ƙoƙarin su jefi wanda bai ji bai gani ba da laifi na sata, wa shahadatu zur, kuma suke ta ƙoƙarin su yi shaida ta zur, wa harful kadhib, da kuma ƙarin rantsuwa ta ƙarya. Duk da suke wannan yunƙuri, Allah subhanahu wataala ya ce duk ya sani, babu abin da yake buya ga Allah subhanahu wataala, duk a sanin Allah ne. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Allah madaukin sarki la ya'zibu anhu shay'un minhu wa la yafutu, ba wani abin da yake kubcewa Allah subhanahu wataala, ba abin da yake buya ga Allah subhanahu wataala. Duk wani abin da ka sani dan adam zai yi shi, sawa'un ya aikata ko bai aikata ba, a'a, abin duk da ya ɗarsu kawai a zuciyarsa Allah ya sani, masani ne da wani abu. ثم قال تعالى توبيخا لقوم طعمة, sai kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan aya dan nuna, wato dan a nuna rashin goyon baya da kaico da abin da mutanen wannan Tu'ma suka aikata. Sai Allah madaukakin sarki ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Ha antum, to ku ɗan uwan Tu'ma, ga ku dai yanzu a nan gidan duniya kun je kuna ta ƙoƙarin kare shi, kuna ƙoƙarin kare wannan wanda isata, wanda i ha'inci, kuna ta ƙoƙarin kare shi a nan gidan duniya. Kun ba hanyoyi iri-iri, kun haɗa kai za ku je ku kare shi cewar bai yi sata ba, bai yi ha'inci ba a nan gidan duniya. To idan kun samu damar yin irin wannan a gidan duniya kun wannan, faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, faman yudafi anhum, wa zai kare su ranar alkiyama a wurin Allah subhanahu wataala idza akhadhahum Allah bi azabi, idan Allah madaukin sarki ya danki irin wayannan alkha'inai da azabarsa ranar alkiyama, ku ga mun waye zai kare su? Da kuke ta yunkurin nan sai kun kare shi, to a ranar alkiyama wa zai kare shi? Amman yakunu alaihim wakila aw man yatawalla difa'an, ko kuma daga cikin ku wane ne zai ɗauki yayi jimiri ya ɗauki nauyin kare shi, wa nasaratihim, da kare su irin wayannan mutane, wane ne zai taimake su min ba'sillahi wa intiqami, idan Allah ya danke su da dankansa da azabarsa, to waye zai cece su daga cikin wannan azaba ta Allah subhanahu wataala? Thumma da'ahum Allah ta'ala ila al-inaba wat tauba. To kuma sai Allah madaukin sarki ya kirayi wayannan mutane zuwa su tuba zuwa ga Allah, su koma ga Allah, su tuba, sun yi laifi su wannan dai ƴan uwan koma din. Fa qala, sai Allah madaukin sarki ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu, ay man ya'mal amran qabihan yasu'u bihi ghayruhu, duk wanda ya wani aiki mara kyau wanda yake cutar da waninsa da shi, kattiham, kamar kattiham bare, kamar tuhumar wanda bai ji bai gani ba a dora masa laifi, aw yartakibu jarima, ko kuma duk wani wanda ya tsirtsiri wani aiki na rashin kirki na laifi yayi, yazlimu biha nafsahu, zama ina wato cutar da kansa da wannan aiki, kasarika, kamar sata, thumma yastaghfirullah yajid Allah ghafurur rahim. To wanda yayi haka, thumma yatubu min dhanbi, sannan ya tuba daga zunubinsa, yajid Allah azimal maghfira, zai samu Allah mai girman gafara, wasi'ar rahama, mai yalwar rahama. Kun gani, da shi da Isa ta Toma da mutanansa da suka yi ƙoƙarin kare shi, duk sun yi laifi a wurin Allah subhanahu wataala. Amma Allah cikin rahamarsa, cikin karamcinsa, cikin falalarsa, gashi ya buɗa musu ƙofar tuba. Da shi da ya sata, da su da suka je suke ƙoƙarin ba shi kariya, har da shahadar da suka yi ta ƙarya, duk Allah maɗaukin sarki ya nemi cewa su tuba.
In sun tuba kuma, Allah maɗaukin sarki mai gafara ne ga bayinsa. Rahama Allah yalwa ce da ita. Akan kanmu kowannen ma'anan yanzu ya san ayyukan da yake, ya san abin da yake aikatawa mai kyau ko mara kyau. Amfanin mun tsinci kanmu a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci, shine Allah ya kawo mu wata Ramadana, kuma mun zo mun sa littafin Allah subhanahu wataala a gaba, muna karantawa, muna jin wa'azi da yake cikin Alƙur'ani. To in dai da gaske muke, lalle lalle mu yi ƙoƙarin mu wa'azantu da abin da muka ji Allah yake faɗa a cikin littafinsa. In ba haka ba, yaudarar kanmu kawai muke, muna ta zuwa muna sauraron karatu, mu tashi mu karkaɗe rigar mu mu tafi. A yaudarar kanmu muke. In dai da gaske ne, kowa daga cikinmu ya binciki kansa, me ka san kake yi wanda yake ba mai kyau ba, ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Shine amfanin Allah ya ba mu wannan dama, Allah ya ara mana wannan lokaci, Allah ya kaddara mu cikin wanda za mu zo mu ji littafinsa. Wa'insu dab da wannan Ramadanan Allah ya karɓi ransu, wa'insu suna nan ana rayuwa da su a Ramadanan amma ba za su zo karatu ba, ba za su zo su saurara ba. Ina can watakila ya shiga da neman duniya, ko kuma shedan ya kwashe shi, ko yana can yana bacci, ko yana can yana shirmansa. Kai sai Allah ya kaddara maka sai ka zo kake sauraron me Allah ya ce. To Allah yana gaya maka cewa duk wanda ya san yana yin wani aiki ba mai kyau ba, idan ya nemi ya tuba ya koma ga Allah, Allah zai gafarta masa. Me kuma kake so a yi maka? Bawa me yake so kuma a yi masa? Kai ka aikata laifi, kai ka tsoroci laifin da ka san laifi ne, kuma Allah ya ce ya tanaji azaba ga wanda suka yi laifuka irin wannan. Sannan sai zo ya buɗe maka hanya ya ce in ka tuba to kuma zai tuba, zai karɓi tuba. To me rage? Allah na tuba. Allah ka gafarta mana abinda muka yi, ka sani ya rabbal alamin, ba abin da ke buya a gare ka ya rabbal alamin, ka gafarta mana. Allah mun tuba. Allah ka samu cikin masu jin kyakkyawar kalma su aikin da ita ya rabbal alamin. Allah mun tuba. So na
Ce akwai wanda su ɓoye laifukan kuma su bayyana laifukan kuma ba sa jin kunyar cikinsu.
na Allah maɗaukin sarki ya ce ai la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i. Allah baya son waɗanda suke bayyana ayyuka marasa kyau a zahiri. Zaka ga wani zai fito fili yayi alfasharsa, wani kuma zai je yayi a ɓoye. Aka ga ba za su zama ɗaya ba. Wancan akwai ɗan ragowar danshin imani a wurinsa, duk da dai imanin nasa da Allah bai gangara isan cewar ai dan ya ɓuya ya aikata laifi Allah ya sani ba, amma dai ana sa ran cewar shi wannan mai ɓuya ina yi nan gaba zai daina. Ba kamar wanda yake fitowa ine wa Allah fito na fito ba. A zahiri mutum ya fito baya kunyar Allah, baya kunyar bayan Allah, baya jin tsoro, ya fito yana aikata abin da ya ga dama a gaban mutane. Wannan dole ne kowa ya ce tur da al'amarinsa. Shi ko wancan mai yi a ɓoye ana sa ran zai daina. Kaga suna da bambanci. Ko yaya dai a zuciyarsa akwai ɗan nau'in risinawa, ba kamar wannan wanda yake nuna shi taƙadiri ba ne, shi wato lalatacce ne lamba ɗaya. Allah kiyaye.
Amin.
Allah maɗaukin sarki yake cewa wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu, wanda dai ya aiki mara kyau da yake cutar wasu da shi, ko kuma a'a shine ya aikata aiki mara kyau kamar misalin satan nan da aka bayyana, thumma yastaghfirullah, sannan kuma izo ituba a wurin Allah subhanahu wataala daga wannan aiki da ya aikata, to lalle kam yajid Allah aziman maghfira, zai samu Allah mai girman gafara ne, wasu ar-rahma, mai faffadar rahama. Ibn Abbas Allah ya da a gare su dan da uban yake cewa aradallahu taubata bi hadhihi al-aya ala bani Ubriq.
Amin.
Su bani Ubriq su ne mutanen da ya wannan utma din. To Ibn Abbas yake cewa to wannan aya wato abinda take nunawa, Allah ya bijirar da Tuba ne ga mutanen shi wannan wato Uqma din, wato su Bani Ubayriq din. Amma Allah ya buɗe musu ƙofa ne, wato an ba su ofa su zo su tuba. Allah ya ba su dama su zo su tuba, wato dama ce aka ba su su tuba. Allah ya ce wa man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakima. Ay man yaqtarib ithman muta'ammidan, duk wanda ya je ya tsoruci ya aikata wani laifi da gangan, fa innama yaudu wa bala zalika ala nafsi, sakamakon hakan kansa zai dawo, ba wanda ijawa kansa ijawa. Wa kana Allahu aliman bi dhanbi, Allah masani ne da laifin nan nasa da ya aikata. Hakiman fi iqabihi, kuma Allah mai hikima ne cikin yi masa ukuba. Allah shi ya san irin nau'in ukuba da zai masa. Zaka ga mutane a rayuwa yanzu kowa ina ci, zaka ga mutane daban-daban, kowa da irin masifar da yake ciki. Allah kaɗai ya san me yayi jangwalo wa kansa wannan masifar da yake ciki. Allah baya zaluntar bayansa. Kowa ka gan shi a cikin wani abu, Allah ya gaya mana famin ma kasabat aidi, ku ne kuka jangwalo ta da kanku. To so da yawa mutane mukan dinga rena abin da yake laifi, la'alla wannan abin kuma abu ne mai girma a wurin Allah subhanahu wataala. Mun ɗauka kamar ba komai ba ne. Akan hanya ana tafe haka kawai wani sai ya ratsa gaban ka, in ka nuna ɓacin ranka ya wuce ma ya zage ka. Ɗan abu ma ƙanƙani akan hanya, ko a wurin ciniki wani yaudari wani, wani ya ƙwange, a wurin awo ne, a wurin menene, a wurin harkar ciniki, a wurin aikin ofis ne, ka tarar da mutum baya yin aikin da aka ce da shi. Ba zai zo ƙarfe 8 ɗin nan ya tashi ƙarfe 4 ba, ya ha'inci, ya ƙi yin aikin yadda ya kamata, da ya yi ɗan cakwal-cakwal kaɗan sai ya kwanta ya baccinsa a ofis. Amma wata yana yi sai je ya karɓi albashi cikakke na aikin wannan ranar ya ci, ciyar da iyalinsa. Bai san cewar masifa yake ci ba. Shugabanni ne su dinga zaluntar waɗanda suke ƙarƙashinsu. Yanzu mu 'yan Najeriya a gaya mana ba mu za mu fi kowa ba da labarin zaluncin shugabanninmu. Ɗan Najeriya har ka ce da marubuci ne ba sai maka littafi 100 ba. Zaluncin shugabanninmu daga kan wane da wane da wane da wane, duk wani wanda ya sami ya kujera to ya san yadda zai yi. To duk irin taron irin waɗannan abubuwan laifuka ne muke ta yin su yau da gobe, har ma sun zama a cikin al'ummarmu kamar ba laifi ba, wanda ma ya yi kamar ba laifi ba ne. Cin hanci, cin rashawa, danne haƙƙin al'umma da shauransu duk ya zama ruwan dare, kamar ba laifi ba ne. To Allah subhanahu wata'ala wallahi sai ya danƙi kowanne mu daga ciki. To abin da muke ta san mu nuna shi ne, kowanne daga cikinmu ya san abin da yake, kuma Allah maɗaukin sarki shine yake kama bayinsa da irin laifukan da suke aikatawa. Allah ya ce wa man yaksib ithma, duk wanda ya aikata wani laifi da gangan, to sakamakon wannan abin da ya aikata kansa zai dawo. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah kuma masani ne da abin da bawa yake tsorota na aiki na laifi da gangan. Fa inna ma yaudu wa ba zalika ala nafsi, kuma laifin sakamakon wannan ina dawowa kansa ne. Duk wanda ya aikata wani laifi Allah ya san da shi, kuma Allah madaukin sarki masani ne da laifin nasa, kuma mai hikima ne cikin yadda zai masa ukuba. Kowa da irin ukubar da ake masa, wani a sa masa ciwo, wani a sa masa gobara, wani a sa masa a sace wani abu nasa, wani a sa masa kaza, wani kaza, wani kowa da irin ukubar da Allah yake sa masa a cikin rayuwarsa. Allah ka kiyaye. Wa man yaksib khati'atan aw ithman, Allah ya ce man yaf'al dhanban sagiran aw ithman kabira, duk wanda ya aikata wani laifi dan kankani ko kuma a'a wani laifi babba, thumma yarmi bihi bari'an faqad tamala buhtanan wa ithman mubina, wanda ya aiki babba ko aiki kankani, thumma yansubu zalika ila bari'in, sannan ya jingina Wannan laifin ga wani wanda bai ji ba bai gani ba, wato inanawa wani haka kawai, wa yattahimuhu bihi, ya tuhume shi da wannan. To Allah ya ce duk wanda ya haka faqad tahammala jarman wa dhanban wadiha, wannan ya ɗauki wani gagarumin laifi ya dora wa kansa bayyananne kuma. Dan haka baya halatta a tsarin rayuwar mu musulmi ka jingina wa wani wani laifi wanda bai yi ba. In ka yi haka to ka ɗauki wani gingime mai laifi daga Allah ka ɗora wa kanka, kuma Allah zai kama ka. Kuma bayyana ta'ala fadlahu ala rasuli faqat, bayan wannan sai Allah madaukakin sarki yake bayanin falalarsa ga annabinsa alaihi salatu wassalam. Faqal, sai Allah ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudillu. Allah ya ce da ma'aiki alaihi salatu wassalam, ai dai mun ji yadda wa'ancan mutane Bani Ubrik suka yi yunkurin su je wurin ma'aiki alaihi salatu wassalam dan su kare dan uwansu Tu'uma, ko cewar ga abin da suke son su kare shi, wanda shi kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yarda da shaidar su har yayin yunkurin zai bawa wannan, wato zai kare shi, ba shi goyon baya. To sai Allah madaukin sarki ke cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudillu. Laula fadlullahi alayka bin nubuwa wa rahma, ba dan baiwar da Allah madaukakin sarki ya maka ba da annabta da ibaka, wa rahama da kuma rahamar da imaka, ba dan wannan ba da kuma rahama da imaka bil isma, ya sanya ka kai ba mai ba za ka yi sabo ba, wato Allah ya azuta ka ya sanya ka kai ma'asumi ne, kai ba za ka yi sabo ba. Ba dan wannan ba lahamma jama'a minhum an yudilluka anil haqq, da waɗannan mutane haƙiƙa sun yi yunƙurin su sa ka ka kauce hanya ga barin gaskiya. Yaushe aka yi wannan? Malai ce wa zalika hina sa'alu rasul sallallahu alaihi wasallam an yubri sahibahu tu'ma. Wannan ya faru ne lokacin da suka je wurin ma'aiki alaihi salatu wasalam suka nemi ya kuɓutar da ɗan uwan nan nasu Tu'ma daga tuhumar da ake masa na cewar yayi sata. To ai kun gani mun ga cewa sun je har suka ba da shaida, har kuma ma'aiki alaihi salatu wasalam ya karkata da shaidar tasu, iya da shaidar tasu. Amma Allah madaukin sarki sai ya kare shi, sai saukar da aya inna anzalna har zuwa ƙarshen ta. Wannan ayar ai Allah ne ya saukar wa da ma'aiki alaihi salatu wasalam dan ya kare shi, dan ya kare shi kai ya fada cikin wancan kuskure. To sai Allah yake cewa hakan da yi masa sun zo ne sanadiyyar wayannan abubuwa. Na ɗaya dai kai annabi ne, Allah ya riga ya baka falala ta annabta, Allah ya baka rahama, shine ya kare ka ya sanya ka kai ma'asumi ne, baka yin laifi. Ba don wayannan abubuwa ba da ka karkata zuwa ga abin da wayannan mutane suke cewa. La'umamta jama'a minhum an yudilluka anil haqq, da wayannan mutanen kam sun samu damar su karkatar da kai ga barin gaskiya. Amma Allah subhanahu wataala ya riga ya fifita ka, kai annabinsa ne. Fatafaddala Allahu azza wa jalla ala rasulihi bi an atla'ahu ala al-haqiqa. Sai Allah madaukin sarki yayi baiwa tasa gwaggwaba ga annabinsa alaihi salatu wassalam, shine ya nuna masa ina gaskiya take. Atla'ahu ala al-haqiqa, sai Allah ya nuna wa ma'aiki alaihi salatu wassalam yadda haƙiƙan lamarin yake. Wa ma yudilluna illa anfusahum, Allah ya ce wa bala idlalihim rajim alaihim. Wannan batar wanda suke yi su waɗannan mutanen da suke yunkurin batar da kai ɗin akan wannan abu, sakamakon hakan ba wanda zai, sakamakon hakan zai dawo ne zuwa gare su. Wa ma yadurunaka min shay'in, kai ba za su cutar da kai da komai ba. Wa ma yadurunaka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ma'aikin Allah, kai ba za su cutar da kai da komai ba. Li'anna Allah asimuka min dhalik, saboda Allah madaukakin sarki ya kare ka daga wannan. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, kuma Allah ya saukar da alqur'ani da sunna a gare ka. Fa kaifa yudillunaka, ta yaya za su batar da kai?
Kai da Allah ya bawa littafi, kai da Allah ya sauka ike wa wahayi, ta ina za su batar da kai? Wa huwa ta'ala yunzilu alayka alkitaba, Ubangiji alhali Allah subhanahu wataala yana saukar da alqur'ani a gare ka, wa yuhi ilayka, yana yin wahayi zuwa gare ka, bil ahkam, da hukunce hukunce, ta yaya za su batar da kai? Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma allamaka ma lam takun ta'lam, Allah madaukakin sarki ya sanar da kai abin da baka sani ba, min shari'i, na daga shari'a, wal umur, da abubuwa al-gaibiya wanda suke ɓoye, abubuwan da suke ɓoye Allah ya sanar da kai. Wa kana fadluhu ta'ala alayka kabira, falala Allah madaukakin sarki ta kasance mai girma a gare ka, bil wahyi, ta hanyar yi maka wahayi, war risala, ta hanyar annabta, manzanci da Allah ya baka, wasa'ir ni'imil jasima, da kuma shauran manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya maka. To ta yaya za su iya batar da kai, wanda Allah iya wannan tarin falalar da wahayi da saukar da alkur'ani da sanya shi ma'asumi? Ta yaya wa'insu za su zo su rubuta shi? Ba zai rubuta ba. Ina da kariya daga ubangijinsa, ubangijinsa kuma shine masanin gaibu. Duk abin da mutane suke surantawa a kwakwalwarsu da zuciyarsu da abin da suke nufi su aikata, suka yi shi a sarari ko suka yi shi a ɓoye, Allah masani ne. Shi kuma Allah ya yi alkawarin sai ya kare bawansa, ya sanya shi masumi. To tun da haka yake, ta yaya waɗannan mutanen za su rubta ka? Ta yaya za su ɓatar da kai? Ba zai yi ba. Allah maɗaukin sarki muke roƙo, Allah ya sanya mana ƙaunar ma'aiki alaihi salatu wassalam a zakatanmu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon bin daidai a cikin shari'o'insa. Allah muke roƙo, ya rabbal alamin, Allah ka riƙo da hannayenmu, ka sa mu cikin bayanka masu tuba, ka sa mu cikin bayanka masu barin laifuka, ka sa mu cikin bayanka wanda in sun tuba ake karɓar tuban nasu. Ya Allah, waɗanda ake wa rahama da gafara da ‘yantawa daga wuta a wannan wata, ya Ubangiji, ga mu gare ka. Allah ka sa mu a ciki, Allah ka sa mu a ciki. Allah ka azurta mu da Lailatul Qadr. Allah ka amfanar da mu, ka azurta mu da Lailatul Qadr. Allah ka azurta mu da Lailatul Qadr. Ya Ubangiji, wannan azumi da muke yi, ka kiyaye mu kishirwar banza da yunwar banza. Allah, duk abin da zai bata mana ladan mana azumi, Allah ka kare mu. Allah, muna roƙonka, iyayenmu da suka gabata, ya rabbal alamin, Allah ka ji kansu, kai musu rahama, ka gafarta musu, ka sanya aljanna makomansu. Ya Allah, muna roƙon idan tamu ta zo, ya rabbal alamin, Allah ka samu a cikin bayinka na gari. Allah maɗaukin sarki, in tamu ta zo, Allah ka samu cika da imani. To Allah, jama'a, muna roƙon addu'a. Akwai ‘yar uwanmu, yayata, Allah ya mata rasuwa jiya, an yi jana'izar ta yau a garin Madina. Ita ce mata Alhaji Amin Ɗantata. Allah ya mata rasuwa, Hajiya Rabi. Na roƙon mai mata addu'a, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata, Allah maɗaukin sarki ya mata rahama, Allah maɗaukin sarki ya yafe mata, Allah maɗaukin sarki ya tallafi bayanta, Allah maɗaukin sarki ya sa ayyukanta na alheri. Ubangiji, muna roƙo ayyukanta na alheri, Allah ka sanya ya sadu da ita, ya rabbal alamin. Ana son mamaci a faɗa ayyukansa na alheri, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ayyuka na alheri a gare shi, jin daɗi a gare shi. Muna fatan Allah maɗaukin sarki dukkanin mamatanmu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta mata, ya nawwara kabarinta, ya sanya aljanna makomata. Allahumma ya rabbana ya ilahana ya man huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma inna nas'aluka bi rahmatika wa fadlika wa karimika an taghfira laha ya rabbal alamin wa tarhamha. اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفرها وارحمها. اللهم عافها وعاف عنها. اللهم كرم نزلها. اللهم وسع مدخلها. اللهم نقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يمن كتابها. اللهم ثقل ميزانها. اللهم يسر حسابها. اللهم أدخلها فسيح جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم بدل لها دارا خيرا من دارها، وبدل لها أهلا خيرا من أهلها.
اللهم اجعلها من عبادك الصالحين، اللهم اجعلها من عبادك المتقين، اللهم اجعلها من عبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتانا، واغفر اللهم لآبائنا وإخواننا وأصدقائنا وأجدادنا. اللهم كرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم يا ربنا نسألك يا حي يا قيوم، إذا صرنا إلى ما صاروا إليه فاغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اغفرنا وارحمنا، اللهم اغفرنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا رب العالمين. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم، يا عزيز يا جبار يا قهار يا قوي يا من هو على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana, cikin sauƙi za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.